Ƙabilar Aboriginal suna cikin ƙabilai mafiya daɗewa a ƙasar Australia idan ka cire ƙabilar Torres. Saboda ƙabilar Aboriginal sun zo ƙasar Australia ne a gabashin Asiya sama da shekara 75,000 da suka gabata. Ƙabilar Aboriginal ta kasance ƙabila wanda take da daɗaɗɗen tarihi kuma ƙabila mai faɗi, wanda sanadiyyar daɗewanta ta kai ta rabu zuwa ƙungiyoyi mabambanta daban-daban. 'Yan wannan ƙabila akasarinsu mabiya addinin Kiristanci ne wanda suke ƙarƙashin ɗariƙar Catholic da Anglican. Ƙabilar Aboriginal sun kai aƙalla mutane 800,000 a ƙasar Australia, wanda akasarin suna amfani da yaren Turanci ne ko kuma Turanci mai mis wanda ake kiran shi da Aboriginal English, wanda a yanzu saboda daɗewa wannan ƙabila ta kakkasu zuwa harsuna mabambanta, aƙalla harsuna guda 250. A ƙasar Australia ko suna da kashi 4 a cikin mutum 100, ko kuma in ce a cikin 100 na adadin al'umman ƙasar Australia, wanda sun kasance suna da al'adu da tarihi da abubuwan gargajiya mabambanta. Wannan ƙabila sun kasance suna da labari akan wani maciji wanda suke cewa wannan macijin shine wanda ya samar da duniya da al'ubuwan duniya da duk wani abu da ya kasance a cikin wannan duniya, daga mutane, duwatsu, ruwa da sauransu. Kashi 70 a cikin 100 sun kasance suna addinin Kiristanci ne kamar yadda muka faɗa, sannan kashi 3 ko kuma kashi 2 su ne suke addinin gargajiya ko kuma mu ce maguzanci. Kalilan ne a cikinsu kuma suka kasance suna addinin Musulunci da sauran addinai mabambanta da suke cikin wannan duniya. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel ɗin namu mai suna ASJ Chama TV, sannan ku danna mana subscribe, kuma na liking, kuma na comments, ku yi following ɗin mu. Ni ne naku a koda yaushe, Ahmad Salisu Shama.